Assalamu alaikum wa rahmatullah. A cikin wannan bidiyo za mu yi bayani akan menene support, menene resistance. Sannan za mu yi magana akan menene trend line, menene breakout, menene retest, sannan ta yaya za ka ribaci waɗannan abubuwa, ka iya gane su, ka shiga kasuwa ka samu riba. So da fari, idan wannan shine shigowarka ta farko cikin wannan channel, a danna mana subscribe, a mana like. Fara da abu na farko, support. So idan an ce support a market, both crypto market da kuma forex market, duka analysis ɗin yana tafiya ɗaya ne. So wannan ya tuna min da cewa na sanar da ku cewa mutum ya kamata fa a dage a je a karanta wannan littafi da muka bada a wancan bidiyo namu da muka yi. A je a karanta shi, a karanta fejikan da suke bayani akan candlestick, a gane kowane candle guda ɗaya me yake nufi, wane saƙo yake isarwa, ya ma sunansa, ya sunansa, me yake isarwa. So wannan shine. So support, idan mun ce support a market, wani waje ne da market idan ta zo ta take taɓa shi, ta yi bouncing, ta yi back. Misali, ana marking ɗin support ne da trend line ko kuma da ama rectangle. Mostly muna amfani ne da rectangle wannan da na ɗauko. So idan ka ɗauko trend line naka, ok, rectangle na nan wajen, idan ka yi clicking ka saka shi ka yi haka, so idan ka lura nan wajen support ne, support ne nan wajen. Ta ya za a kira nan wajen support? So yayin da market ta taho all the way from, okay, yayin da market ta taho daga nan ta iyo ƙasa, da ta zo ta nan wajen, me ta yi? Sai ta yi reacting, sai ta juya. Da ta taɓa shi sai ta juya. So wannan wajen ya zama support. Da market ta zo ta all the way up, sai ta dawo ta ƙara taɓa shi. So da zaran market ta ƙara taɓa wajen ta juya, so wannan ya tabbatar mana da cewar eh, lalle nan wajen support ne a wannan market. So wannan shi ake kira da support. Support waje ne da market idan ta zo ta taɓa shi take tashi sama. Sai resistance. Idan an ce resistance a market, resistance waje ne a market wanda idan market ta taɓa shi takan koma ta yi ƙar. Wato waje ne da market tana touching nasa, immediately za ta yi reaction, za ta yi ƙar. So idan kun duba a nan wajen, za mu yi marking na resistance namu. Nan za mu kira shi da resistance. Okay, from here to here. Okay, so za mu ce wannan resistance ne. How? Market da ta zo ta all the way ta taɓa nan, gashi nan market akwai reaction a nan, sai ta iyo ƙar. Ta ƙara komawa ta taɓa shi, ta iyo ƙar. Gashi nan ta yi ta clicking nasa a nan, tana iyowa ƙar nan wajajen. So wannan shi ake kira da resistance. Waje ne da in market ta taɓa shi takan iyo ƙar. Wannan shine resistance. Support a ƙasa yake, resistance a sama yake. Ya kamata ka tsaya ka yi mastering ɗin wannan abun, support da resistance. Wajaje ne, key level ne a market. Waɗannan su ake kira da key level. Key level, support and resistance. Yanzu gashi a nan market da ta zo ta yi reacting, ta dawo ta yi ƙar, ta koma ta fasa shi ta yi sama. So wannan shine support da kuma resistance. Bara mu yi shi a cikin wani abun daban, misali, ko can ya yi surutu da yawa, ba mu ɗauko fast namu. So yayin da market ta yi haka, ta yi sama, ta yi ƙar, ok, ta yi haka, ok. So yayin da ka ga market tana yin haka, su wannan waje za mu kira shi da support ne. Ok, Yawwa, yawwa. So haka haka je za ka ɗauko rectangle naka, aka saka shi daga nan wajen haka. So kaga yanzu nan mun zana me? Mun zana support namu. Wannan wajen nan ɗin nan, as soon as market ta yi touching na wajen, ta tashi sama, ta yi touching, ta tashi sama. Idan aka samu two touches guda biyu, market ta taɓa wajen nan guda biyu, so wajen nan ya tabbata support ne. Idan aka samu touches na uku, so ingancin support ɗinmu ya tabbata cewa wannan support ne mai ƙarfi ma kuwa, mai ƙarfin gaske. So wannan shi ake kira da support. Haka resistance shi ma, the case is the same. Idan market ta yi touching na waje sau biyu, ta juya ta yi ƙar, so wannan wajen ya zama resistance, ya zama resistance. Waje ne da market take reacting, take komawa ta yi selling da zarar tana yin buy. So ya tabbata waje ne da market take respecting nasa. Wannan shine abin da muke cewa support da kuma resistance. Ina fata ɗan baiwa ya gane me ake nufi. So the case behind support and resistance, yadda ake making kuɗaɗe da support and resistance ne: yayin da ka ga market ta yi creating na resistance, misali gashi market ta yi touching nan, ta zo ta ƙara touching nan, ta ƙara touching nan. So yayin da ka zo ka tadda nan, za ka yi marking ɗin wajen ne. Idan ka yi marking ɗin wajen haka, sai ka yi marking ɗinsa ya taho ya wuce har ya iyo haka ya yi nisa. So sai ka jira market ta zo ta ƙara taɓa shi. Idan ta ƙara taɓa shi, kaga ta baka candle wanda yake isar da saƙon kasuwa za ta juya. Ka je ka karanta PDF ɗin nan na faɗa ba. Candle ɗin da ka ga market za ta juya a wajen, so za ka yi placing na odanka na selling, ka yi selling. Yayin da ka jira market ta yi breaking na wannan waje, so sai market ta yi breaking da ƙaton candle. Ba na yi ɗauko misali na yi candle. So yayin da ka ga market ta zo ta yi breaking nasa kamar nan ɗin nan haka, sai market ta yi producing candle a nan wajen, candle mai ƙarfi wanda yake ɗauke da bias a ciki. So a nan wajen ina mai cewa ɗan baiwa ya jira retest. So a wannan wajen za mu yi magana na retest. So yayin da market ta yi breaking na support ko kuma na resistance, so za ka jira market ta yi retest. Market ta gama trading a cikin wannan ranging ɗin. Ok, market ta yi trading a nan, ta yi breakout. Wannan shi ake kira breakout. Market ta fasa maka resistance naka ko kuma ta fasa maka support naka. Yayin da market ta fasa support, shi muke kira da breakout. Ta yi breaking na wannan old institutional reference, ta yi breaking na support ko resistance, so shi ake kira da breakout. So after market breakout, ba wai kawai za ka zo ka saka odan ka ne a nan ka yi buy ba, ko kuma in breakout ta yi zuwa down, ta yi breaking ne na ƙasa, so ba wai zuwa kai selling ba, a'a, za ka jira market ta yi retesting. Market za ta yi retesting na wannan waje da ta saba duka, za ta zo ta dake shi sai ta tashi. So a wannan waje da zaran ta dawo ta dake shi, kaga kuma ta yi producing doji candle ko wani candle da ka karanta wanda ka san yana sa kasuwa ta zama bullish, so sai ka saka odanka a wajen na yin buy, sai ka yi buy. So wannan shine yadda ake gane support da resistance da kuma yadda ake trading nasa. Always support and resistance, yayin da market kaga ta yi touching waje sau biyu, one, two, so probably a na uku ma za ta iya dakarsa ta dawo. Amma idan ya wuce uku ya tafi huɗu, so akwai high probability na cewa market za ta fasa wannan wajen ne. Ok, right? Musamman idan aka samu power of three. Ok, za mu zo wajen power of three. Kaga yanzu ana an samu power of three: accumulation, manipulation, Distribution. So wannan shine za mu zo mu yi bayani. Kai dai ɗan baiwa, ka kasance da wannan channel namu, insha Allahu akwai karatuttuka da yawa da yawan gaske. So mun yi bayani akan support da resistance. So shiya ga example da muka samu na breakout da kuma retest. Market come all the way up, touch here, up, touch here, mun samu support. An samu two touches nan da kuma nan. So support, mun samu support, ta koma market ta dawo ta yi breaking na support namu. Gashi nan wani red candle, gashi nan bearish candle ya yi breaking na support namu. So da zaran an samu wannan, in ce ɗan baiwa kar ka yi mai, kar ka buɗe position, sai ka jira market ta yi retesting na wannan resistance naka. Idan aka samu retest, so market ta dawo ta yi touching wannan wajen, sai ka nemi opportunity sell ɗinka. So yanzu kaga gashi nan market ɗin ta taho, mana matse shi yadda za mu gani. So market ta taho, ta zo ta yi breaking, ta iyo ƙasa nan, sai in ce mai retest, sai market ta koma. Ok, wannan ya expire da alama, wannan expire, ba na goge shi, bara na ɗauko wani. So ok, sorry, ga first namu. So market ta zo ta yi breaking na nan, ta yi haka. Ok, so market ta yi retesting, gashi nan nan wajen ka kula, gashi nan market ta yi retesting. So a nan za ka nemi opportunity sell naka, ka yi selling. Target naka ya zama nan wajen, ya zama setting nan, setting inda market ta zo ta yi abun nan, za ka nema ka yi target. So gashi nan market ta zo har ta wuce ma wajen da ya kamata a nema. So wannan shine, daga nan za ka zuba odan ka na sell daga wajen da market ta yi retesting. So a wajen za ka samu sell opportunity, ka yi selling na market. Wannan shine example na breakout. So haka idan buy ne ma, market ta zo ta yi breaking. So ga wani abu da zan ƙara nuna ma akan breakout da retest. Nan gashi market ta yi breaking ko ta yi breaking, amma me ana buƙatar market ta yi closing da candle ne. So market ba ta yi closing da candle ba, wick take bayarwa a sama. So ɗan baiwa, da zaran ka ga market ba ta closing ɗin body a sama, so kada ka sake ma ka ce za ka shiga wannan kasuwa wai an samu breakout. A'a, fake out ne wannan, shi muke kira da fake out. Market za ta ma kamar ta yi breaking, so ba breaking ta yi ba, fake out ta yi. Tana neman 'yan baiwa ne irin ka, 'yan gaggawa wanda suke son zuba odar su. Yanzu da zaran ka zuba odan ka a nan, you are caught. So kawai ka yi buy, so market ta dawo ta yaudare ka, ta iyo kar. So wannan market always tana tafiya ne da trap, ka kula. Amma kaga wannan bearish candle ɗin nan, da zaran kaga wannan fasawar, ai ka san cewa wannan akwai kyakkyawan sellers a cikin wannan market. Market close da bearish candle mai kyau haka. So da zaran market ta yi retesting na wannan waje, ka jira retest always. Idan ka jira retest, ka jira candle wanda ka karanta shi cewa yana yin amma bearish candle ne, sannan sai ka zuba selling naka. So always ɗan baiwa ka kula da wannan. Ok, zan menene trend line? So trend line, idan muka ce trend line, wani layi ne kamar yadda aka kira shi line, wani layi ne da market idan ta zo ta yi touching nasa take yin bouncing. So trend line, akalla market ta yi touching nasa sau biyu. Idan market ta yi touching nasa sau biyu, so za mu kira shi da trend line. Idan ta yi touching sau uku, za mu tabbatar da ingancinsa, eh, ya tabbata cewar wannan trend line ne. Trend line, idan ka shiga cikin kayan zanenka haka, ka ɗauko shi, gashi nan, wannan ɗayan shine trend line. Idan ka ɗauko shi, ana zana shi ne ka kai shi duk inda kake so. Misali, starting point naka ka sa a nan ko, so za ka yi clicking haka, duk inda kake so ka kai shi, ka ja shi, yana zuwa. Kaga ko ina ana iya kai shi. Wannan shine trend line. Yadda ake amfani da shi, misali sai ka yi haka, sai ka ce wannan trend line ne.
Market idan ta zo ta yi touching nasa, tana yin bouncing, tana juyawa. Ok, idan market ta taho, misali market ta shigo ne haka, ta yi haka, ok, a straight line, ok, market ta yi haka. So wannan za mu kira shi da trend line. Yayin da market aka samu two touches, so an samu trend line. Trend line akan zana shi a koya. A koya ma ana iya zana trend line, mostly ya zama bullish ko bearish trend line. So trend line ana samun shi ma breakout da retest kamar yadda ake samu a support and resistance. Bambancin trend line da support da resistance shine shi trend line yakan zuwa a goce, a goce, a koya a goce yana zuwa. So support da resistance kuma a tsaye suke, ba su da abin a kwance suke, ba su da karkata, su a miƙe suke, direct a miƙe suke. In ka ɗauko shi daga nan haka baya karkacewa. So shi kuma trend line yana karkacewa. So wannan shine bambancin su. So duka ana samun breakout da kuma retest a cikin su. Kuma mostly dama duk mai trading ɗin support and resistance mostly yana trading na breakout and retest ne. So idan mun yi example a cikin market, misali haka, za mu ga muna da trend line a nan wajen. Ok, muna da trend line gashi. Ka duba haka, zaka ga market ta zo ta nan wajen, ta yi touching na trend line namu, ta ƙara second touches a nan. Gashi nan ta kusan touching nan, ta yi touching, kaga an samu three touches. Ya tabbata cewar wannan trend line ne. Gashi nan a nan me aka ƙara samun touches nan, sai aka samu me breakout da bearish candle. So me za ka jira? Sai ka jira retest. Gashi nan market ta yi retesting. Ok, ba mu ɗauko pass namu. So idan muka ɗauko pass namu, gashi nan market ta taho daga ƙasan nan, market ta yi haka, ta yi touching na trend line namu, ta tashi, ta ƙara touching nasa, an samu two touches, market ta tashi. Ok, ta yi heading nasa, ta juya, market ta yi touches na trend line namu a nan. Ok, how many touches? About four. Ok, so ta tabbata cewa wannan ama trend line ne. Gashi sai aka yi breakout nasa a nan. In ka kula nan, ga candle nan ya yi breakout nasa. So wannan candle ɗin da ya breakout, ba wai ana samun breakout ɗin nan za ka zo ka zuba sell ba. A'a, you have to wait for market ta baka confirmation, market ta yi closing below. Ok, a samu candle ya rufe a ƙasa, ba a samu wick ba. Kada a samu wick, a samu me candle ya rufe. Idan candle ya rufe, sai ka jira me? Ka jira retest. Gashi market ta zo ta wannan candle ɗin, red candle ɗin nan da ya closing, gashi nan ta yi producing wani green candle ya iyo ƙasa. Gashi nan ya koma ya yi buy. Da ya yi buy, gashi nan shine retesting namu. Gashi an samu retest, an ƙara taɓa wannan trend line namu. So sai ka nemi opportunity sell. Daga nan ka nemi opportunity sell, za ka yi target na wani institutional reference waje a ƙasan nan. Misali nan wajen, in ka kula nan wajen, gashi nan support ne mai kyau nan wajen. Kaga market a nan ta yi touching nan, ok, ta juya. Kaga resistance ne a baya, gashi ya koma support. Ta zo ta yi touching na wajen, ta tashi. Ta zo ta nan, ta ƙara touching nasa, ta tashi. Ya zama me? Ya zama ama support. So don haka za ka yi target setting sa a matsayin take profit naka. Ok, za ka yi targeting nasa. Bara mu je mu saka muku abin nan ku ga. Bara na sa, me ake cewa, ba mu buɗe position. So ba mu goge wannan abun, chart ɗinmu ya zama very clear. So yayin da ka yi haka, za mu je mu ɗauko, okay, bearish selling za mu yi ko. Gashi za ka ɗauko short position. Gashi short position wannan za ka ɗauko. Idan ka yi clicking akan wannan short position, Haka ka ɗauko shi, sai ka saka shi. Misali, ka sa shi a nan wajen. Idan ka taɓa, sai ka yi targeting na ina? Ka yi targeting na nan wajen. Kaga ina muke target? Nan wajen muke target. Market ta zo ta yi touching na nan wajen. So shine target namu. So sai stop loss naka. Stop loss naka sai ka ɗauko shi, sai ka sa shi above abin nan ɗinka, above trend line naka. So sai mu saka shi haka. So always ya zama kana lissafi, lissafinka ya kasance wajen saka stop loss ɗinka da take profit ɗinka. Always take profit ɗinka ya zama ya fi yawa, okay? Stop loss ɗinka ɗan kaɗan. Risk to reward ratio, za mu zo za mu yi magana a kansa shi ma, risk to reward ratio. So wannan shine amma position naka. So za ka shiga cikin MT5 ɗinka, ka je ka buɗe odanka na selling daga nan. Da zarar market ta maka retest, an samu candle ɗin da kake tunanin ya baka reference na cewa market za ta yi selling, so sai ka je ka zuba selling naka, stop loss. Yayin da ka ga wannan abin, so akwai wanda ba sa ganewa wannan abin da na sa yanzu, position ɗin nan. Idan ka ga wajen green ɗin nan, wajen green ɗin nan yana nuna maka a cikin profit ake. Wajen red ɗin nan yana nuna maka cikin losing ne, shine stop loss na mutum. Da zarar market ta zo ta yi hitting na ƙarshen wannan jan, ta yi hitting na stop loss. Da zarar mutum ta zo ta yi clicking na market, ta yi touching na ƙarshen wannan a wajen blue ɗin nan, wajen blue ɗin nan, so market ta yi hitting na take profit ɗin mutum. So wannan shine position, wannan shine position. So haka ake yin trading ɗin amma breakout na trend line. So trend line akan zana shi a koya a ɓangarori da yawa. Da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Mu haɗu a bidiyo na gaba. A mana question a cikin comment section, a danna mana like, a yi subscribe. Mun gode.